Hangen Dala ba shiga birni ba.
Cikin lokal gamman 44 nan akwai kantomomi guda 10 wanda mai girma gwamna ya kamata gaggawa a sauke su.
Duk wanda yake son tallafi, yake son neman al'umma, yake neman mutum da za a burge shi a rayuwa na harkar mulki, dole zai misali da ranar Banko Kifiya.
To wannan tunani naka, ko kuma idan wani ne yake baka shawara, babu shakka zai kai ka ya baro ka.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bayan da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya umarci kamfanin mai na NNPCL da ya riƙa siyar da ɗanyen mai ga ɗan kasuwan nan Alhaji Aliko Dangote da Nairar Najeriya maimakon dala Amurka da ake siyarwa a baya. Wannan dai wani mataki ne da shugaban ƙasar ya ɗauka don ganin an warware matsalar ƙorafin da shi ɗan kasuwa ya cewa ana hana shi sayar da mai, sannan kuma man yana tsada idan ya fita. Haka zalika Tinubu ya kuma umarci shi kansa Dangoten cewa da zarar ya fara samun wannan mai to shi ma ya sayarwa da 'yan kasuwa da naira maimakon dala Amurka. Dama dai an daɗe ana kokawa cewa cinikayyar kasuwanci da ake a Najeriya da dala Amurka na daga cikin abin da ya lalata harkokin kasuwanci a Najeriya har ta kai ga kaya suna tsada da hawa farashi ya haura kaso 30% a Najeriya. Kuma masana shari'a gefe guda na cewa haramun dai a ciniki ko kuma kowace hudda ta kuɗi da dala Amurka ba da naira ba. To Allah ya kyauta. Mu dawo nan jihar Kano mu waiwayi al'amuran siyasa, mu fara da Kano ta Kudu da muka jiyo Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da yin wasu kalaman godiya ga waɗanda suka ziyarci taron baiwa ɗalibai tallafin karatu, musamman jagoran Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ina so na sake yin amfani da wannan dama na yi godiya ga shi jagoranmu wanda a ƙarƙashin jagorancinsa aka ba mu tiket har muka tsaya wannan zaɓen muka samu nasara. Duk da mun taho daga wani tsari, mun taho da rundunarmu, amma muka haɗa ƙarfi, shi kuma ya ba mu shugabancin da ya kamata a ce ya ba mu, shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna gode masa kuma muna godewa don mutumin da ya taimake mu ko da kyakkyawar kalma ce har muka kawo wannan. Haka godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda wannan ƙididdiga mun ɗauke ta mun je mun kai masa, kuma ta tsima shi ya yi maganganu an sa a kafafen yaɗa labarai, kuma ya tabbatar mana da cewa zai yi ƙoƙari ganin an yanta mutanen Kano ta Kudu. Kwamishina na education shine ma ya ba mu tiket a wannan lokacin, kuma baka karɓi wani abu ba lokacin da ka ba mu tiket ɗin, aiko ba mu baka komai ba. A ƙarshe, musamman wanda suka ba da lokutan su, ma'aikatanmu gaba ɗaya ƙarƙashin Malam Aliyu Abubakar Bullet har zuwa na ƙasa, da kuma abokaina da muke ta kaiwa da kawowa da su, 'yan majalisar jihar nan gaba ɗayansu da wagansu a nan gurin, da gudunmuwarsu da ƙoƙarinsu da aiki tare muka kawo halin da muke ciki a nan wajen. Idan aka zo maganar honorable speaker, ba abin da za mu iya cewa, kowa ya san yadda muke aiki tare, yadda muke ta kaiwa da kawowa wajen ci gaban Kano, wajen ci gaban al'ummarmu. Kan na rufe ban ce shugabannin kwamititukanmu a local government waɗanda suka tsaya tsayin daka wajen tato yaran nan su kawo su ba. Duk mutumin da muka ce za mu yi scholarship, kuka ji ya ce ku kawo wani abu, to wannan ba namu ba ne. Ca muka yi a kawo, kuma kar a lura a wajen kawo wannan ko SDP kake, APC kake, kowace jam'iyya kake yi, in dai maganar karatu ce za mu taimake ka.
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, sanatan Kano ta Kudu. To sai dai tuni masoya Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila irin su Salisu Ado Kwaɗa Kibiya suka bi sahun masu yaba masa.
Yau mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila, duk sanatan da yake Najeriya ba zan ɗauke maka kowa ne ba, duk sanatan da yake jihar Kano, duk sanatan da aka taɓa yi a yankin Kano ta Kudu, yau ga shekara ɗaya ta fi ƙarfin shekara 16, kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wakilcin mai girma sanatan Kano ta Kudu. Me za mu ce da wannan sanata? Yau mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ranar Asabar ta shige ya ɗebi ɗalibai Kimanin mutum 550, ya ɗauki nauyin risarin ɗinsu, ya ɗauki nauyin karatunsu, sannan ita duk watan duniya ga allowances da zai dinga ba su naira 10,000. A duk sanatan da ike Najeriya ko ike jihar Kano, wannan sanata ne ko a yankin Kano ta Kudu ya taɓa yin haka? Idan ba wannan zamani na mai girma sanatan Kano ta Kudu Abraham Kawu Sumaila ba, sai dai mu ci gaba da yi masa addu'a. Ubangiji Allah, yanda yake taimakon al'umma, Allah ka ci gaba da taimakon mai girma sanatan Kano ta Kudu domin ya ci gaba da cicciɗo kabakin arziki a yankin Kano ta Kudu. Mai girma sanatan Kano ta Kudu yace so yake a yaƙi jahilci a yankin Kano ta Kudu, manya da yara, babba da yaro, duk wanda yake so ya fito izo ilimi a yankinsa na Kano ta Kudu. Babu wanda zai zama wanda ba shi da ilimi sai wanda bai gama rama ba ko wanda bai ɗauka da niyya ba. Don haka mai girma sanatan Kano ta Kudu yana kira kuma kowa kunnen sa hankalin sa da sa. Yau mai girma sanatan Kano ta Kudu a ranar Asabar nan ya fito ya zo ya bayyana abu ya taimaki al'umma, duk abin da mutum ba zai ba. Yanzu akwai wata yarinya da ta samu jarabawa ta 9 credit ta samu, amma rashin gatan ilimin ya kawo mata haka. Yau mai girma bayan Kawu Sumaila ya samu labarin wannan yarinya, ya ce a je a kawo ta, izo biya mata kuɗin makaranta, take karatun gashi a wannan makaranta. Don haka wannan sanata mai zamu ce da shi a yankin Kano ta Kudu? Da ana samun wayannan 'yan siyasar suna taimako kamar inda mai girma sanatan Kano ta Kudu yake taimakon al'umma, da ba sai inda za su kai ba. Amma yau gashi wakilcin mai girma sanatan Kano ta Kudu Abraham Kawu Sumaila, babu abin da zamu ce da shi a yankin Kano ta Kudu, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yau gashi iyayen yara sai kuka da murna na cewa tunda suke yankin Kano ta Kudu ƴaƴan suna samun ilimi kuma a makaranta suna samun kulawa. Watan duniya ga alawusa naira 10,000 goma na mai girma sanatan Kano ta Kudu. Mai girma sanatan Kano ta Kudu, al'ummar yankin Kano ta Kudu sun ce a gaya maka zaɓe dubu ci dubu a yankin Kano ta Kudu, kuma duk inda ka kaɗa suna tare da kai, babu gudu babu ja da baya.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai shi ma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Rano Kibiya da kuma Bunkure Honorable Kabiru Alhassan mun jiyo shi yana yin wasu jawabai yayin kaddamar da makarantar GG Air Force a ƙaramar hukumar Rano, wanda ya kawo daga ayyukan mazaɓa.
Fariyar makaranta ta Government Girls Air Force Secondary School Rano domin amfanin 'ya'yan talakawa da ma 'ya'yan masu arziki, domin amfanin al'ummar wani na da Kibiya da al'ummar Kano ta Kudu da al'ummar jihar Kano da al'ummar arewacin Najeriya da ma na Najeriya ga baki ɗaya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana wannan dama. Ina ƙara miƙa godiya ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ina godiya ga babban hafsan sojoji na ƙasar nan, Air Marshal Hassan Bala Abubakar, da iya da a zo a yi wannan aiki wadda hukumar sojojin sama za ta ɗauki nauyin wannan aiki domin wannan katafaren makaranta. Ina godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, saboda haɗin kai da goyon baya da yake ba mu a kowane lokaci, musamman akan irin wannan abubuwa na ci gaban al'ummar jihar Kano. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai nake amfani da wannan dama domin in sa harshashin wannan aiki. Bismillahir rahmanir rahim.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan mai wakiltar karamar hukumar Rano Kibiya da Bunkure. Shi ma dai matashin dan siyasan nan Balarabe Ozil Bunkure a jam'iyyar ta NNPP, mun jiyo shi yana kalaman godiya ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Muna godiya ga Allah, muna godiya ga mai girma Ranar Kabiru Alhassan, wakilin Kano ta Kudu kuma wakilin Rano Kifi a zauren majalisa. Wannan ƙoƙari da yake yi, mu abin da zamu ci da shi da haka muke so, kuma sai godiya ga Allah. In kaza an ce wai naka shi ake sha'awa da ba wai kai sha'awar na wani ba. Yanzu duk wanda yake son tallafi, yake son neman al'umma, yake neman mutum da za a burge shi a rayuwa na harkar mulki, dole zai misali da Ranar Kifiya akan jagoran siyasa kada da tatti. A kowane ɓangare zaka ji yana ƙoƙarin kawo yankinsa. Kwanan da muka gama munnan makarantu guda biyu wannan ya kawo su, yau ga wata katafariyar makarantar sojoji wannan aka kawo ta yan mata, wayannan aka kawo aka wurwuce state da dama, aka wuce lokacin gaman da dama, aka zo da ita yankin mu, aka zo da ita haƙuriyar yankin Kano ta Kudu kuma Rarrabin Kifiya. Wannan duk ƙoƙarin mai girma Kabiru Alhassan ne muke gode wa Allah. Yau wannan makaranta gashi Allah ya sa an zo an sa harshahin ginin ta, kuma aiki za a fara yi daga nan har zuwa wani lokaci ba dare ba rana. Haka za a zo a ɗora wani aikace aikace ana ta yin ta. To nan dai ga al'umma an zo an taru, mun haɗu gaba ɗaya, mun zo an buɗe wannan makaranta. Amma duk da mai girma Kabiru Alhassan ya ce wannan ma ba shine taron da za a yi ba, akwai taro mai yawa wanda za a yi gangami wanda ba sani ba za su sani wannan lokaci. Za a gayyato mai girma gwamna zai zo ya wuce gaba, mu biyo gaba ɗaya da mu da jagororinmu da sanatocinmu da 'yan majalisunmu har da mai girma shugaban majalisa, sai a zo a haɗa a zo a wannan gini a zo a gani. Wannan shine taron da mai girma Kabiru Alhassan ya ce za a yi, haka kuma ya faɗa a gaban mutane. Ga ni ga al'umma, ya tabbatar da wannan ba taro ne ba na mutane, akwai taro da za a yi wanda za a gayyato waɗannan mutane masu madafun iko har daga su kawo nan namu gaba ɗaya za mu to mu zo mu haɗu, mu zo mu ƙara yin gagarumin bikin murnar buɗe wannan makaranta wacce muka same ta, wacce ba a taɓa samun ta ba a yankin nan siya wannan ƙarni.
Balarabe Ozil Bunkure kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai a gefe guda kuma akwai wanda ke ganin cewa an kafa gwamnati amma wasu na neman yi musu ture kaza kwashe kwai, wanda wannan ta garzayo da Zarƙallaini Sani Adam da ke yin martani ga irin waɗancan mutane da ke musanta shahada su ta Kwankwasiya.
Daman ni ba zan yi mamaki ba dan ka ce baka san ni a cikin jam'iyya ba. To ai ni dan jam'iyya ne, dan jam'iyya wanda yake cikin jam'iyya shi zai zo ya ce ya san ni ko bai san ni ba. Amma wanda yake kuwa ba dan jam'iyya ba, ina can ina nan, ai kuma ba zai ce ya san ka ba. Tunda yanzu misali kana can jam'iyyar, ya za ka san dan wannan jam'iyyar? Ina ruwanka da shi? Wacce alaka ce za ta haɗa ka da shi? In ko dan jam'iyya ne, daman ya san dan jam'iyya. Sai dai kuma akwai wanda suke zuwa waccan jam'iyyar a tura su su je su karɓo, sai su zo su raba da wanda ya tura su. Akwai kuma wanda suke zuwa a turo su kwangila, su zo su yi kwangila a wata jam'iyya. To yanzu nan an turo ka zo kai kwangila a wannan jam'iyyar, to wallahi mun gane. Shi wanda yake tura ka ka je ka karɓo ku zo ku raba, shine yanzu kuma ya ƙara turo ka nan ma. To yanzu ka zo nan, to mu mun gane. In su can ba su gane ba, mun gane. Ba maki su ma can in ka koma sai su gane. Amma duk wanda isa ne, mu mun san in dai dan jam'iyya ne mun san shi, in ba dan jam'iyya ba, oho haka ne, sai a turo mu mu zo mu faɗi magana mu ce ba ai ba, a zo a gyara, sai kuma a koma a je a yi sulhu a ce kuma ba cap. To kaga ai mun gane dama ita siyasa aji aji ce, sai ka nutsu za ka gane cewa ga ajin fa da ya kamata ka shiga. Oke, an turo mu an ce mu zo mu ce yan majalisu ba su yi ba, su zo su gyara. Sannan yanzu kuma an koma wurin yan majalisun nan an daidaita da su, ana yin mu'amala. To kai dan majalisar jiha sai ka gane su waye suke turo mu, su waye kuma suke zuwa suke cewa za su yi sulhu da kai. Wallahi tallahi sai kai hankali. Dan majalisar tarayya an ce an mayar maka da kujera, to da aka mayar maka da kujera kaga shauran mutanen gari sun dawo sun ce sun yadda an mayar, daga baya kuma an zo an ce a bayar, sai kuma ka ƙara bayarwa. Oke, yanzu an mayar maka ba a so, sannan kuma an da an ce ka kawo ana so. Oke, to wallahi tallahi dan majalisar tarayya sai kai hankali, wane ne shi wannan wanda yake haka? Shi yasa fa siyasa take kullun a garin su, har yanzu siyasa tana nan a garin su, ko kusa da garin su bata tsallaka ba, za ta tsara zagaye gari. Yanzu magana takara, to yanzu takara sai mun zaba mun darje ko wane ne kai, sai mun gane cewa kai dan tsallake tsallake ne ko akwai yaron da kake tura wata jam'iyya ya je ya karɓo ma, in ya dawo sai ku raba tare. To mun fi son yanzu wanda yake ina tsayawa guri ɗaya, baya karɓe karɓe, baya tura yaron sa ya je can ya karɓo, da duk wani abu waye ba a bata da shi ba a lokacin gamman din gaba ɗaya, babu wani wanda ba a bata da shi ba. Duk girman ka a lokacin gamman, to sai an gaya ma magana, sai an yi faɗa da kai, sai an bata da kai. Gaskiya ne, haka ne wallahi.
Zurƙallaini Sani Adam kenan da Kwankwasiya. Da yake har yanzu muna jam'iyyar NNPP din, mun jiyo dan miji suya gora ne a zagayen da suke na ƙananan hukumomi, kuma suka ce sun hango kitso da kwarkwata a wasu ƙananan hukumomi.
Mai girma gwamna, a cikin local gamman 44 a wannan zagaye mai albarka, yau mun yi local gamman 40 daidai na jihar Kano. Duba da dai akwai sauran local gamman guda huɗu wacce bamu gama ba. Mai girma gwamna, cikin local gamman 44 nan akwai kantomomi guda 10 wanda mai girma gwamna ya kamata idan muka gama za mu gaya ma wayanne ya kamata a gaggawa a sauke su, domin bai dace ma a basu suna wakiltar wannan local government ba har guda 10. Mai girma gwamna, da wannan muke so mu tabbatar ma, amma cikin sauran kantomomin da kai a jihar Kano akwai wanda ya kamata a ce an basu sun zarce, domin ka duba za ka ga suna da capacity da majority, musamman da suke ƙoƙarin suka sun da al'umma, sun taimaki al'umma. Mai girma gwamna, a cikin kantomomin nan kuma akwai wanda za mu gaya ma sunan su wanda yake mai girma gwamna ya kamata ya gaggawa sauke su. Mai girma gwamna, da wannan muke so mai kira, akwai mutane daban-daban yan gwagwarmaya matasa a duk local government wanda za mu gaya ma duk local government irin wanda ya kamata a ɗauko a basu rikon wannan local government din, musamman wanda suka dinga ɗauko dukiyar su, wanda muka tabbatar da cewa ba su taɓa cin amana mai girma jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ba. Wayannan bayan Allah, duk local government mun tabbatar da cewa akwai matasan da muka sani wanda suka dinga sa ana yanka raguna ana addu'o'i. Wanda ke mai girma gwamna za mu gaya ma duk local government irin wa'annan matasan wanda suka halarci, suka ɗauko dukiyar su suka dinga kashewa tsarin nan. Duba da 2027 in Allah ya kai mu da rai da lafiya, mai girma gwamna, ba sai kashe campaign ba, domin muna so duk aka ba wa chairman a local government din da aka bashi, mai girma gwamna, zamana a ce ba sai an zo campaign ba, domin kyautatawa da adalci da riƙe yan jam'iyya zai sa a ce kafin 12 an kawo wannan local government din. Akwai kwamishinoni da aka yi, akwai advisor, akwai SA, akwai SR, akwai mukami daban-daban wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya yi, Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin ya yi shi ne domin a taimaki al'umma. Amma zargi mai ƙarfi, mafi akasarin ka tsaya ka duba za ka ga ba sa taimakon kowa. Asali ma musamman wannan zagaye da muke, ana kawo mana korafin wasu, ana cewa an je gurin su taimaka al'umma suna cewa ba sa samun komai. Za mu gaya ma sunan shi domin a gaggawa sauke shi, a kawo mutane yan Kwankwasiya masu amana. Mai girma gwamna, da wannan muke son mu ƙara ba irin su Alhaji wannan Role AA Karansi Kumbotso, bisa da shi ke ƙoƙarin su taimaki Kwankwasiya da yan Kwankwasiya gaba ki ɗaya. Idan ka tafi karamar hukumar Madobi, wato irin su Alhaji Umaru Marafa, Marafa mai taimakon al'umma wanda yake babu dare ba rana, ko da yaushe Alhaji Umaru Marafa taimakon al'umma yake babu dare ba rana. Mu kuma kamar yadda muke yawan nan 44 local government dai da muka kawo, muka ga yan gwagwarmaya, musamman mutane yan kasuwa wanda suke ɗauko dukiyar su taimaki al'umma, to muna tare su 100%. Mai girma gwamna, a karamar hukumar Madobi muna mai tabbatar ma da araba gaddama ma ɗauki ciyaman ɗin Madobi local government a ba Alhaji Umaru Marafa, to da shi kenan araba gaddama.
Dan miji suya gora kenan na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai matashin dan Mustapha Yusuf Sheka mun jiyo shi ne yana cewa sun hango a karamar hukumar Kumbotso mafita a batun takarar shugaban karamar hukuma.
A madadin matasan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Kumbotso, muna kira ga kantoman ƙaramar hukumar Kumbotso, Dr. Kabiru Hussein Zawaciki. Mun ga duk ka tashi hankalinka akan tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukuma. To wannan tunani naka ko kuma idan wani ne yake baka shawara, babu shakka zai kai ka ya baro ka. Domin kana ma'aikacin gwamnati kuma kana organizing sakatare na jam'iyyar NNPP ta jihar Kano. Aka ɗau kujerar ƙaramar hukuma aka baka a matsayin kantoma aka baka, bayan ga wahalahu na Kwankwasiya wanda ba su da abun yi kuma babu irin gwagwarmayar da ba a yi da su ba. Haka aka haƙura, kowa fatan alkhairi yake ma. Don haka yanzu idan ka ce sai ka fito zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma, to ba kai mana adalci ba. Misali, mazaɓar Ciranci babban mazaɓa ce kuma bata taɓa yin shugabancin ƙaramar hukuma ba. Saboda haka jama'a suka dunkule suka yi magana da murya ɗaya akan a tsayar da Habibu Abubakar Gaida takarar ƙaramar hukuma. To kaga kai kuma idan ka fito ya zama ka ɓata ruwa ba dan ka sha ba. Domin Habibu Abubakar Gaida kowa ya yarda da nagartarsa a ƙaramar hukumar Kumbotso. Na farko, ba shi da rigima da kowa. Na biyu, hadimin Kwankwasiya ne tun da aka kafa ta. Na uku kuma, duk wani ɗan Kwankwasiya da ya wahala ya san shi. Sannan shi muke da yaƙinin zai riƙe amanar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma 'yan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Kumbotso. Ba wani kuɗi da zai gani ya buɗe masa ido ya manta mafarinsa, domin mutum ne mai arziki kuma da ya fito daga gidan arziki.
Mustapha Yusuf Sheka kenan daga karamar hukumar Kumbotso. Ko da dai Alamin Sani Dan Hassan shi ma mun joshe da godiya ga gwamnan Kano bisa ayyuka a madadin ɗan takarar shugaban karamar hukumar Kura.
A madadin ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Kura, Adamu Umar Ɗan Hassan Daɗin BIO, ya ce aiwa Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kanawa, godiya bisa ayyukan alkhairi da ike yi a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, ciki har da ƙaramar hukumar mu ta Kura. Mai girma gwamna, ka kawo taki ƙarƙashin jagorancin kantoma ciyaman na ƙaramar hukumar Kura, an raba shi ko ina a mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Kura, mutane sun amfana da dama. Mai girma gwamna, ka ba da kuɗi domin a yi gyaran ajujuwan firamare a ƙaramar hukumar Kura ƙarƙashin jagorancin CRC ciyaman Ɗahir MG Dan Hassan. Mai girma gwamna, wannan aiki tuni an fara yin sa a cikin makarantu daban-daban na mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Kura. Mai girma gwamna, ka ba da aikin 5 km wanda ba a ƙarasa ba lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a yanzu haka ana nan ana wannan aiki a cikin garin Kura. Mai girma gwamna, a jiya ka ba da umarni a buɗe dukkanin wata makaranta ta kwana da take jihar Kano. Mai girma gwamna, muna godiya da irin wannan ayyukan alkhairi da kake yi a jihar Kano.
Wai a ce ko 'yan yankin ƙaramar hukumar Kura san barka da wannan gwamnati?
Alhamdulillah, babu abin da zamu ce da Injiniya Abba Kabir Yusuf sai dai masa godiya, mu ce masa Allah ya saka masa da alkhairi, domin mu a babu mu samu irin wannan damammakin ba a yankin ƙaramar hukumar Kura sai daga zuwan Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Wayansu fa suna kokawa har yanzu da kamun lodayin gwamnati.
Alhamdulillah, wannan tsari yayi abin da ya kamata, duk abin da muke da buƙata ana yi mana shi kuma mutane suna amfana da shi. Haka dan takarar ciyaman na karamar hukumar Kura ya ce a miƙa wa hadimai da masoya godiya irin gudunmuwar da suke bayarwa. Akwai Alhaji Jebi Dan Hassan, baya ne kai dama goyon marayu, kana ta bada gudunmawa a wannan tsari, muna maka godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Haka dan Litirga, abin da kake dan Litirga, muna yi maka addu'a Allah ya tabbatar maka da kujerar ciyaman din kasuwar yan rake domin ka haɗa kan 'ya'yan jam'iyya. A madadin dan takarar ciyaman na karamar hukumar Kura ya ce aiwa jagorori na karamar hukumar Kura godiya. Akwai Alhaji Ado a Shafalala, jagora kuma amini ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Akwai Honorable Ɗanladi Idris Karfi, jagora, da Shehu na Allah Kura, da Kantoma ciyaman na karamar hukumar Kura. Allah ya saka muku da alkhairi.
Al'amin Sani Dan Hassan kenan daga karamar hukumar Kura. To sai dai a gefe guda kuma gwamnan Kano ya kafa wasu kwamitoci da za su riƙa duba ayyukan da gwamnatinsa ta yi, wanda muka jiyo a Kano ta tsakiya aka zaɓi Honorable Usman Musa Fage a matsayin wanda zai jagoranci wannan kwamitin na duba ayyukan gwamnatin Kano. Har ma suka kai wata ziyara karamar hukumar Ungogo, muka jiyo shi na wasu jawabai.
Kwamiti ne wanda kusan aikinsa abu biyu ne zuwa uku, kusan duba aikace-aikacen da aka bayar a shi aka ce a yi, kusan duba quality ɗin aikin, inda gyara mu gyara. A fuskanta ba kwamiti ne na kama laifi ba. Gwamnatin mu ce ba zuwa muka mu ce mun ga wane kantoma ya yi kaza ko sakatare aikinsa ne ko vice chairman, mu je mu reporting mu ce a cire mutum ko kuma a ba aikin a sa. Mun ga gyara tsakanin mu da ku ne, shi yasa kowane kwamiti aka hada da injiniyoyi a kwamitin. Shi quantity surveyor ne, akwai civil engineer, akwai kaza, akwai a kwamitin, kowanne haka yake wajen takwas takwas ne. Sai yan media da aka bamu guda biyu. Kusan ana cin aikace aikace a Kano, mutanen Kano ba san gwamna yana aiki ba, mo especially a kan hukumi. To ana so a fitar da aikan da ake yi, mutane su san ana musu aiki. Kusan ina dawa sa ta korafe korafe cewa an yi kantomi ba sa aiki ba, a jin kaza ba jin kaza. Wallahi da muka zo muka tadda wannan aikin da muka gani na asibiti ne.
Wallahi ni da shi kaɗai ma yake wallahi. Shi kaɗai wanda muka zo muka tare yanzu mun ji daɗi sosai, kuma kamar shi kamar ko nan gogo before mu zo, tun da shi da yake duk wani aiki da ake fitarwa a Kano a nan sai kusan mun timetable inda zamu je da inda zamu je, shi muke tambaya ina ne masu aiki, kan mu tafi kai tsaye mu ko takarda ko mu zo ba abin zamu gani, kaga an samu matsala ko mu masu a samu matsala ko mutum mu sai masu mu ji wani kashe na shi haka. Mun fara last week da Gwale, kuma mun ga abubuwa da muka jaɗi. Mun fara ƙaramin hukumar mai girma gwamna wanda haka shi ya so a fara ta nan ƙaramin hukumar sa, ko mun je ko mun ga abubuwa da namu mu gani, mu ɗauki hoto, mu yi bidiyo, mu report, mu kai gwamna. Da muka tambaye shi next na ya kamata mu je, da kansa ya ce mu tafi Ungogo, Ungogo yana aiki, akwai aiki da yawa.
Honorable Usman Musa Fage kenan, shugaban kwamitin duba ayyukan Kano ta tsakiya da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi. To shi ma dai shugaban karamar hukumar Doguwa, Honorable Okasha Adam Riruwai, mun jiyo shi ne na yin wasu jawabai yayin rabon taki a karamar hukumar Doguwa.
Mun dawo da takin nan gefe, idan mun gama komai duk wanda muka tantance shi muka kira sunayensu mu rubuta takarda da komai, ya zo da motar shi ɗauki takin su su tafi. Wannan shine tsarin da muka yi kuma haka za mu yi har mu gama. Saboda haka muna addu'a Allah Ubangiji ya mana jagora, Allah ya saka wa wannan gwamnati da alheri, shi kuma Abba da mataimakinsa Allah ya musu jagora. Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri a cikin al'amuran da ake ciki. Allah Ubangiji ya ƙara kawo mana tsaro a cikin wannan jiha tamu, kuma Allah ya sa mu ga 4 plus 4. Abba bayan ya gama ya ƙara ɗauko wanda yake so ya ce gashi kuma shi za mu bi mu yi shi. Wannan irin ci gaba da ake kawo mana a wannan mazaɓu ko kuma ce a wannan alawar gaman ɗin cikin Kano State, gaskiyar magana yau sama da shekara 10 ina jin ba mu taɓa witnessing irin wannan ci gaba da taki da ake bayarwa a local government da mazaɓu da akwatuna kamar wannan karan ba. Da wanda yake ɗan jam'iyya da wanda ba ɗan jam'iyya ba, kowa ya tabbatar da cewa akwai bambanci tsakanin wannan gwamnati da gwamnatin da suka shuɗe a baya. Saboda haka Allah ya musu jagora, Allah ya taimake su. Kamar yadda muka fara wannan rabo lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Duk wanda suka zo gurin nan dan su tabbatar da cewa an yi abin nan lafiya, su ma Allah ya mai da su gidajen su lafiya. Su kuma waɗanda aka ba wannan taki, mu mun yi ne based on manoma. Saboda haka dan Allah da annabi a tabbatar da cewa inda aka karɓi takin nan an koma mazaɓu an yi amfani da shi a matakin gonakai na wanda aka bawa. Ba a je a muga takin a bakin kasuwa ana sassai da shi ana rarrabawa ko kuma ana ɗauka ana kai su ba. Saboda haka da Allah ya nabi wannan shi jan kunne na, Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya taimaki Kano, Allah ya taimaki Abba da Comrade, Allah Ubangiji ya taimaki jagorancin Doguwa Local Government da dukkanin al'umma baki ɗaya. Nagode ƙwarai.
Shugaban karamar hukumar Doguwa kenan, Honorable Okasha Adam Riruwai na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Oga Jamilu Ciyaman, shugaban tashar Unguwa Uku, mun jiyo shi ne na yin wasu kalaman godiya ga gwamnatin Kano bisa ayyukan alkhairi.
Saƙona zan yi ga mai girma gwamna da sauran makarabansa, musamman shi mai gidana Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo da sauran hadimansa irin su Sagagi. Ne kowa fatan alheri, kuma ina jaddada godiya da irin abubuwa da suke na alheri a jihar Kano, kuma da amma suna jin daɗi. Kuma ba zan gusa ba sai na kirawa jagorori na karamar hukumar Tarauni kamar su mai gidanmu Yarima da su ADS Kabiru Dahiru Sule dan majalisar mu na karamar hukumar Tarauni, kuma shi ainihin Abdullahi Mai Kano Mai Kanan Kwankwasiya, da dai sauran jagororinmu kamar irin su Baba Umar Tarauni, su Injiniya Suleiman Sani, da dai jagororinmu masu albarka wanda lokaci ba zai bari in ambata su. Wannan kowa fatan alheri, kuma ina roƙo Allah ya kawo alheri a cikin wannan gwamnati, Allah ya albarka. So ba zan gusa ba a matsayina na shugaban wannan tasha wanda Allah ya kawo na ƙarƙashin wannan tsari na Kwankwasiya. Mun zo unguwa ko mun same ta, mun samu badakaloli da sauran da rashin abubuwa da suka tabarbare, amma zuwan mu alhamdulillah mun yi kawo ci gaba ta ɓangaren su ma'aikatan da ɓangaren hatta ofis na ƙungiyar, shi ma duk mun same shi a lalace. Mun yi ƙoƙari dai, mun yi bakin ƙoƙarin mu a wannan wata hudun da muka yi, mun yi gyare-gyare da dama wanda mun kawo ƙungiyar ci gaba tare da ɗaukan mutane aiki sama da mutum 51 zuwa 55, da kuma dai hana daba da shaye-shaye da sauransu. Mun janyo matasa mun sa su a cikin harkar don su tsira da mutunci su yadda kowa ke tsira da mutunci, su nemi abinci su kai iyalansu. Daga ƙarshe zan yi kira da ita gwamnatin jihar Kano, musamman da ita ƙaramar hukumar ta Rauni. Akwai abubuwan da yake damun mu yanzu a cikin tashar. In ka shigo tashar yanzu, musamman wannan lokaci na damuna, sai ka ɗaure wandonka, ruwa har gwiwa, ba kwalbati hanyar ruwa, ba security light a tashar. Ƙarshe dai motoci ma ba sa shigowa tashar. Shi za ka je bakin tashar ka sun cika motoci dam. Musamman gwamna ma ya zo unguwa kun jiya ya ga yadda motoci suke a tare. To muna kira da gwamnati da duba girman Allah ta waiwai tashar nan, domin waiwai tashar nan alheri ne ga ita gwamnati, saboda akwai mutum sama da miliyan 5 da suke cin abinci a tashar. To yin haka ko kaga gwamnati za ta samu kuɗaɗen shiga da za ta taimaki gwamnati wajen biyan albashi da sauransu.
Oga Jamilu Ciyaman kenan, shugaban tashar Unguwa Uku a nan jihar Kano. Mu je ga matashin dan siyasa nan na Kwankwasiya, Honorable Habibu Indabawa Mai Yangu Yangu, wanda muka jiyo shi na yin wasu jawabai yayin wata ziyara da ƙungiyar Kwankwasiya Concern suka kai wa dan majalisar tarayya na karamar hukumar Rogo da Karaye, Sani Rogo.
Mai girma memba dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Rogo da Ƙaraye, Honorable Sani Rogo, dukkanin al'umma sun riga sun sani kana cikin ɗan majalisa wanda Kwankwasiya da jam'iyyar NNPP ta alfahari da kai wajen karamci da sanin ya kamata don ci gaban jam'iyya, wanda kowa ya sani kai ne ɗan takarar sanata, amma saboda kishinka da jam'iyya ka yi haƙuri ka yadda aka bawa Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila domin bashin zai janyo a ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfe don a ci zaɓe a jihar Kano, kamar yadda kuma cikin hukuncin Allah hakan ta zo ta tabbata. Mai girma memba, wannan ƙungiya, ƙungiyar Kwankwasiya Concern Organization, kamar yadda kake ganin shugabanninta a ƙarƙashin jagorancin Musa Magaji ga wasu, ta zo ne don ta tabbatar tana bibiyar irin ƙoƙari da 'yan majalisunmu na tarayya da 'yan majalisunmu na jiha da sanatocinmu suke yi, musamman kai wajen ƙoƙarin kawo al'umma abubuwan raya ƙasa da ci gaba, wanda abin alfahari gwamnan da Allah ya bamu a jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba a taɓa gwamna a duk faɗin Najeriya wanda cikin ƙasa da shekara ɗaya ya yi abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi ba, domin ya taɓa kowane ɓangare. Tusa wannan ƙungiya ta ga dacewa makiya jihar Kano, 'yan adawa, 'yan hamayya, 'yan hasada sun yi ƙuru suna kallon su ga wallanmu don su samu kafar da za su yi abin da za su ke tunanin za su ba mu matsala, kuma ta Allah ba ta su ba. Shi sa muke so wannan ƙungiya ku haɗe kai, ku ci gaba da tafiya tsintsiya maɗauri ɗaya, a ci gaba da yi wa jagora Injiniya Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso biyayya, a ci gaba da yi wa mai girma gamna wanda Allah ya bai shugabancin jihar Kano biyayya, domin a gudu tare a tsira tare.
Matashin ɗan siyasa kenan Honorable Habibu Indabawa mai yangu-yangu, wanda kuma da shi ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jan da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar da ke cewa wassalamu alaikum.